يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a daidai wannan lokaci a cikin wannan wata namu, watan Ramadan mai albarka, muna muku barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri namu mai taken Madubin Rayuwa. Shiri kamar yadda ya gabata wanda muke ɗauko abubuwa daban-daban, gaba-gaba wanda suka shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin mu dube su, mu sanya su a matsayin madubi a rayuwarmu domin su haskaka mana wannan rayuwa tamu da muke ciki ta duniya mai sarƙaƙiya, domin mu samu tsira a wannan duniya da kuma tsira a gobe kiyama. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya abin da za mu tattauna a yau su zamanto abubuwa ne da za su daɗa kusantar da mu zuwa ga Allah Maɗaukaki. A yau shirin namu zai tattauna ne akan abin da ya shafi ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna tare da mutanen da suka saba, sawa'un wannan sabawan a abin da ya shafi aƙida ne, ko abin da ya shafi addini ne, ko kuma abin da ya shafi wani ra'ayi, ko kuma suka yi kuskure a cikin wasu al'amura. Za mu ga ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mu'amala da su, ya ya magance wa'annan matsaloli. Idan kuka duba da kyau za ku ga bakon da muke tare da shi a yau shine dan uwa ne, kusan ba bako ba ne a fuskan ku, Malam Abdulmajid Muhammad Umar. Malam, wannan shiri namu Madubin Rayuwa da masu kallo da ni gaba ɗaya muna maka barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri.
Barka Malam Abubakar, masha Allah.
To, kamar yadda na gabatar cewa maudu'in da za mu tattauna a yau shine ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da wanda suka saba. Kamar yadda na yi bayani a baya, maudu'i ne da yake da faɗi, yana da rassa da dama da dama, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi rayuwa da mutane daban-daban. Ya rayu da sahabbansa wanda su ne masu imani cikakke, ya kuma rayu da waɗansu waɗanda ba hakan ba, kamar su mushrikai da kuma abin da ya shafi munafukai da kuma Yahudu da Nasara. To a yau shirin namu zai rakkaza ne akan abin da ya shafi musulmai, ma'ana ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magance kuskure ko laifi da ya taso daga waɗanda musulmai ne masu cikakken imani. Akar makalla, za mu so kaɗan yi mana shimfiɗa 'yar ƙwarya-ƙwarya dangane da wannan maudu'i namu na yau.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadi wa sanna bi sunnati ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina ƙara godiya ga Malam Abubakar kan wannan gayyata ta musamman a cikin wannan shiri wanda yake mai mahimmanci, shiri wanda ake tattaunawa akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka rayuwar manzon Allah ita ce madubi, kuma ita ce ya kamata mutum ya mai da hankali matuƙar yana da sauran numfashi a matsayin shi na musulmi. To dole ne mutum ya mai da hankali kan abin da ya shafi rayuwar manzon Allah. Maudu'i na yau akan abin da ya shafi sabawa, maudu'i ne wanda yake yana da alaka sosai da kyawawan ɗabi'u. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah subhanahu wata'ala shine al-azim, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani wurare daban-daban, wa huwa al-aliyul azim. Allah shine mai girma wanda ya fi kowa girma. Amma tattare da haka ya kalli ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu al-azim, ya ba su sunan azama. To Allah mai girma ya ce wani abu mai girma ne.
To babu shakka abu mai girma ne. Kaman misali a ce sarki ne a gari, kaga sarki ya ce kai abu kaza ko babban abu ne. So a matsayin shi na sarki da ya girmama wannan abun, to wannan abun ya nuna cewa da gasken babban ne.
Abun mai girma ne.
To kaman Allah subhanahu wata'ala wanda ya siffanta da wannan sifa, ya ce halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da matuƙar girma, abubuwa ne masu ban mamaki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka akwai buƙatan a bibiyar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Akwai horo da tarbiyya da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani na musamman akan abin da ya shafi mutane da za su iya bata mai rai, mutane da za su iya yin ba daidai ba, mutane wanda za su iya saba ma Allah a gaban shi, ko kuma mutane su samu ainihin matsala tsakanin mutum da mutum a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na musamman.
Manzon Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah horo na musamman a cikin Alkur'ani, domin duka wani wanda zai bata maka rai ko kuma wani shaidan da zai tunzura mutum, to kala biyu ne, ko ya zama shaidan na mutum ko ya zama shaidan na aljani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shaidan na aljani shine wanda yake shugabansu Iblis. Haka kuma shaidan na mutane, wannan kowa daga cikin mutane yana da irin nashi sharrin, yana da lokacin da shaidan yake zunguran shi ya wasu abubuwa da ba su dace ba.
Na'am.
Akan waɗannan ɓangarori guda biyu Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah mafita, ya ba manzon Allah mafita da horo ta musamman, horo na musamman akan ya ya kamata ya gudanar da al'amuran nan guda biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi abin da ya shafi mutum wanda yake ɗan adam wanda zai iya manzon Allah kuskure, to shawaran da Allah subhanahu wata'ala ya bashi shine ya kau da kai, ya yi afuwa, ya yi haƙuri, ya yi nasiha.
Na'am. Na'am.
Ta ɓangaren abin da ya shafi shaidan kuma na aljani, to Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah shawara da horon cewa ya rinka yin ma'ana zikiri ko isti'aza da Allah subhanahu wata'ala, ya nemi tsarin Allah ya akan abin da ya shafi shaidan.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaza kaza. Abin da ya shafi shaiɗan kenan da sauransu. Na'am.
Wurare guda uku duka sun zo da wannan abubuwa guda biyu kuma da wannan shawarwari da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura manzansa akan su. Na farko shine cikin suratul Araf, Allah subhanahu wata'ala yake cewa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu samiun alim.
Na'am. Wa imma yanzaghannaka. Na'am. Min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah.
Na farko akan mutane, akan na biyu akan abin da ya shafi shaidan na aljani.
Na'am. An yi maganar mutane, shaiɗanu da aljanu da sauransu.
Mutane, khudhil afwa, ka yafe, wa amur bil urfi, ka yi umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilin, ka kauda ido akan mutane wanda suke jahilai, wanda suka yi maka aiki cikin fushi da makamantan haka.
Na'am. Na'am.
Wannan suratul Araf kenan. Cikin suratul Mu'minun Allah subhanahu wataala yake cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Mutane kenan. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun.
Na'am. Min hamazati shayatin.
Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi mutane kenan.
Masha Allah, masha Allah. Aljanu.
Su mutane ɓangaren aljanu kenan. Mutane, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka maida a lokacin da aka yi maka mara kyau, ka maida da mai kyau.
Na'am. Na'am.
A ɓangaren kuma aljani, ka nemi ainihin isti'aza daga Allah. Wuri na ƙarshe, wuri na uku shine cikin suratul Fussilat.
Na'am.
Shi ma a nan wurin Allah subhanahu wataala yake cewa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am. Ka'annahu waliyyun hamim. Alladhina sabaru wa yanzaghannaka min ash-shaytan. Masha Allah.
A wannan ƙarin da ta zo da shi akan wancan shine idan manzon Allah ya maida mai kyau a lokacin da aka yi mai mara kyau, to zai samu maƙiyinsa ya dawo shine masoyi, wanda za mu ga waɗannan da yawa idan mun zo kan abin da ya shafi misalai akan rayuwar manzon Allah kan yadda ya gudanar da waɗannan al'amura.
Eh. Ma'ana wannan kamar wani shimfiɗa ne na yadda annabi zai gudanar da rayuwar Allah ya mai a Ƙur'ani.
Yawwa, yanda yawwa a dunkule Allah ya sa shi.
Na'am. Eh.
Kuma kakkamanta Ummuna Aisha ta rawaito a cikin ingantaccen hadisin da Bukhari da Muslim ya rawaito, an tambaye ta wai ya manzon Allah yake, ya halayensa yake, ya yake gudanar da al'amura.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Ummuna Aisha a cikin takaitaccen bayani sai ta ce kana khuluquhul Qur'an.
Na'am.
Sai ta ce ɗabi'an manzon Allah da halayensa shine Alkur'ani.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Saboda haka in kana so ka san manzon Allah to ka kalli Alkur'ani, kuma haka manzon Allah yake.
Na'am.
Saboda haka haka manzon Allah ya gudanar da rayuwarsa a dunkule. Akwai mu'amalan da yake ma mutane da kuma nau'ikansu wanda ya dace da su da kuma lokacin da ya dace, wanda idan mun zo kan abin da ya shafi bayani na filla-filla insha Allahu za ka ji yanda abubuwan suke.
Na'am. Na'am. Na'am, to zuwa nan kenan malam ka gama abin da ya shafi shimfiɗa dangane da to sai dai kuma har yanzu dai alaƙan yadda ke ka ɗan yi ishara dangane da abin da ya shafi alaƙan Wannan maudu'i da kuma asalin taken shirin namu. To amma dai muna so ɗan ƙara fitowa fili.
To, alakan shine idan ka kalli abin da ya shafi a halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda Allah subhanahu wata'ala ya horar da shi ya kasance, kuma ka kalli abin da ya shafi mutane wanda suke masu sabawa ko masu yi ba daidai ba, ko kuma wanda za su saba ma Allah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ɗabi'u da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura su a kai, a kansu ne yake gudanar da wannan rayuwan.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin da yake gudanar da wannan rayuwan shi da wannan mu'amala da waɗannan mutane, a daidai lokacin kuma sahabbansa da waɗanda suka biyo baya suke samun karatu, suke samun abin koyi.
Suke daɗa ƙwarewa akan mu'amala.
Saboda haka suke da ƙwarewa. Shi yasa duka ai hadisan akan manzon Allah za mu rakkaza, za mu mai da hankali kan hadisan da suke na aiki ne, ba wai magana ba.
Na'am.
Manzon Allah ya yi umarni da duk wani abu mai kyau, ba abin da ya bari wanda zai amfani al'umma da bai bayani ba. Amma ba kan wannan za mu mai da hankali ba, ya ya gudanar a aikace.
Na'am.
Saboda misali shine mafi kyawun abin da za mu iya fahimta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tunda Allah subhanahu wataala ya ce mana duk abin da manzon Allah ya zo da shi ku karɓa, fama atakum rasulu fakhuduhu, duk abin da ya zo muku da shi ku karɓa.
Fakhudhuhu. Fakhudhuhu.
Saboda haka za mu kalli abin da ya shafi ɗabi'un manzon Allah kuma mu alakanta shi da rayuwar mu ta ɓangaren kurakurai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka muke yi a lokacin da mutane suka yi mana ba daidai ba, ko ba ma iya yi.
Na'am.
Misali abubuwan da ya shafi a fushi mai yawa da bakar magana da abin da ya shafi zage-zage da cin mutunci da sauransu, waɗannan abubuwan daidai suke da rayuwar manzon Allah koko suna da bambanci? Haka annabi ya gudanar koko ba haka ya gudanar da rayuwarsu ba?
Na'am.
So wannan shine nike fahimtar alaka tsakanin shi da maudu'in na yau.
Alaƙan. To a makala ina ga kawai abin da za mu yi kai tsaye kawai sai mu shiga mu leƙa cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ga yadda ya mu'amala, tunda mun kasa maudu'in da faɗi, mun ɗauki ɓangaren abin da ya shafi musulmai ne, tunda mun ce Annabi ya mu'amala da Yahudawa da mushrikai da munafukai. To amma yau za mu yi magana ne akan musulmai. Saboda haka muna bukatan ka shigar da mu cikin rayuwar Annabi, mu ga yadda ya mu'amala da musulmai a lokacin da aka samu kuskure, lokacin da aka samu wani sabo haka misali.
To lallai Malam Abubakar, kamar yadda ka gudanar a muƙaddiman wannan shirin, lallai shiri ne mai faɗin gaske. Yanzu idan ka ɗauki kawai abin da ya shafi muminai wanda suka yi mu'amala tare da manzon Allah wanda ake ce masa sahabbai, kamar yadda ka sani kuskure da saɓani, kamar yadda Hausawa suke cewa bai bar har tsakanin harshe da haƙori ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda haka kowa zai iya yin kuskure, sahabi ne ko tabi'i ne, kowane irin mutum.
Na'am.
Saboda haka babu wani ma'asumi a cikin al'umma in ba annabawa ba, su ne wanda Allah ya katange ba sa yin munanan kurakurai, amma kowane irin mutum yana kuskure. Kaga manzon Allah ya rayu da mutane wanda suke manya wanda suka girme shi, ya rayu da mutane wanda suke suna daidai da shi a matsayin sa'anni, ko kuma ka ce masu hankali cikakke misali, kuma ya rayu da mutane wanda suke ƙasan shi, ƙananan yara da mata da mutane, har da wanda suke misali mutanen ƙauye masu yawan wauta da sauransu.
Ƙwarai. Na'am. Masu wauta da sauransu.
Yawwa, so duk manzon Allah ya yi rayuwa da irin wannan, kuma duka a kowace gaba akwai misali kan yanayin yadda ya mu'amala da su a lokacin da suke yin kuskure ko a lokacin da suka yi ba daidai ba.
Na'am. To wani ɓangare kake ga mu ɗauki manya?
Yanzu idan ka ɗauki misali masu hankali, wanda ai galibin mutane dama suna da hankali, kuma so da yawa a masu hankali ma sun fi cuɗanya da junansu kuma sun fi ma juna ba daidai ba.
To. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da mutane sahabbai da yawa wanda suke dukansu manya ne kuma masu hankali kuma masu abin nan, masu sanin ya kamata.
Sallallahu alaihi wasallam. Manya, masu hankali cikakke. Na'am.
Amma kuma ɗan adam a ɗabi'an shi dole ne ya faɗa cikin abin da ya shafi kuskure. Yanzu in ka ɗauki wani sahabi wanda ake ce mai Hatib ibn Abi Balta'a, wannan sahabin sahabi ne wanda yake yana da matsayi sosai.
Na'am. Na'am.
A cikin hadisin an yi bayanin cewa yana cikin sahabbai wanda suka halarci yaƙin Badar.
Na'am.
Wannan sahabi sahabi ne mai cikakken imani wanda Allah subhanahu wa ta'ala a jumlace ya musu alkawarin aljanna, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma yudrika la'alla Allah an yakuna qad ittala ala ahli badrin fa qala i'malu ma shi'tum Qad ghafartu lakum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wataala, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kalli zukatan mutanen da suka je yaƙin Badar, ya ce ku ci gaba da yin abun, ku ci gaba da rayuwanku gwargwadon iko, duk abin da za ku faɗa na kuskure na yafe muku.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke. Na'am. Su wanda suka je yaƙin Badar.
Su waɗanda suka je abin nan. Saboda haka su mutane ne wanda yake a jumlace aljanna ne. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu tun suna duniya. So wannan sahabi Hatib ibn Abi Balta'a yana daga cikin su.
Yana cikinsu.
Menene kuskuren da ya faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'ansa baya fita yaƙi sai ya yi kamar misali a ce ya ɗan ɓadda kaɗa, misali ya ɗan ɓadda sawu, baya yin bayanin inda zai tafi.
Na'am. Ya ɗan ɓatar da ɓadda sahu haka. Na'am. Kai tsaye ga inda za ni.
Yawwa, so wannan shine uslubinsa. Saboda haka ba wanda zai sani wani lokaci har cikin sahabban, kamar yadda suke ba da labari, suke cewa sai mun kama hanya mun fita gaba ɗaya tukunna mu gane ma ina manzon Allah zai je.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ina aka dosa. Na'am.
Saboda haka a wani yaƙi wanda yake yaƙi ne mai girma, bayan an yi sulhul Hudaybiya, ana maganan fathu Makka.
Na'am.
Shikenan Hatib da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shirye-shiryen dimfarin garin Makka, sai ya ɗauki takarda, sai ya rubutu.
Eh. Na'am.
Malaman hadisi sun kawo ruwayat na cewa mai takaddan shi ta kunsa.
Na'am. Na'am.
Wato abin da ta kunsa a lokacin, kamar yadda ya zo a jumlace a cikin ruwayan Bukhari, shine yana ba da labarin wasu daga cikin tsare-tsaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shirin fita yaƙi.
Na shirin fita yaƙin. Na'am. Fatahu Makka.
Yawwa, Fathu Makka. A wata ruwaya kuma suke cewa abin da ya rubuta shine yana rubuta mutanen Makka cewa ku sani fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan da mutane da sojoji da tsare-tsare na yaƙi, kuma kun sani cewa annabin Allah ne, idan ya zo ko da shi ɗaya ne sai Allah ya cika mai alkawari ya bashi nasara.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ina ga ya zo da runduna wanda zai iya rusa ku da sauran. Saboda haka ku yi tunani akan al'amuranku. Abin da ya ce kenan, ku yi tunani, ya ba su cewa fa akwai shiri mai ƙarfi, ku yi tunani akan al'amuranku.
Ma'ana ya ɗan ba su satan ansa haka. Eh.
A lokacin da ya ba da wannan takarda, ya ba wata tsohuwa, ya mata alkawarin kuɗi da sauransu akan ta isar ma mutanen Makka.
Na'am.
Allah subhanahu wataala sai ma manzansa wahayi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka da Allah ya ma manzansa wahayi, sai manzon Allah da gaggawa ya tashi Aliyu da shi da wasu mutane guda biyu, yake cewa ku tafi ku je, matan tana wuri kaza da kaza.
Na'am.
Wahayi Allah ya faɗa mai har inda matan take.
Na'am.
Suka tafi, suka je suka samu matan. Aliyu ya ce ba ni takaddan da aka baki ki kai ma mutanen Makka. Ta ce ba wata takarda, saboda ita sai Hatib, ba wanda ya sani. A lokacin Aliyu ya matsa mata ya ce in baki ban ba zan yayyaga kayanki, saboda umarnin manzon Allah an kai mai takarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
A taƙaice Malam Abubakar, kan mu tsawaita akan wannan kissan, da aka kawo manzon Allah wannan takarda, ya buɗe ya ga me ke ciki, sai ya ce a kira Hatib.
Na'am.
Aka kira, yawa, aka kira Hatib, aka kira Hatib, ya ce mai ma hamalaka ala ma fa'alt, me yasa kai abin da kai, me yasa kai abin da kai?
Ma'ana laifi da ya tabbata yanzu an samu laifi. To gashi dai Allah ya gafarta mashi. Eh.
Hatib da buɗe bakinsa sai ya faɗi gaskiya, sahabi ne na gargari, ba wani abin na a ciki. Ya buɗe baki ce ya Rasulullah, ya ce watan abin da ya sa ne wannan laifi shine ni mazauni ne a garin Makka, ba ɗan asalin garin Makka ba ne, ban da jini, ban da nasaba da Qurayshawa, ina da dukiya, ina da 'ya'ya a cikin wannan garin.
Na'am. To.
Imani ya fito da ni ya dawo da ni Madina. Idan aka tashi yin tafiya, aka tashi yaƙan mutanen Makka, za su wulaƙanta 'ya'yana da sauran 'yan uwana da sauransu.
Da dukiyan shi da kuma.
Ina da buƙatan a ce sun bani kulawa na musamman, ko da kafin ma a buɗe Maka misali, su rinka kula min da 'yan uwana da jinina da abin nan.
Dukiya da ya bari da 'ya'ya da sauran.
Ya ce sauran mutanenmu da muke tare da su muhajirun suna da nasaba, ana kare musu abubuwa, ana lura da nasabansu duk da addini ya bambanta.
Na'am.
Ya ce wallahi ya Rasulullah, wannan abin ne ya sa ni ne wannan rubutun, ba dan ridda ba, ba kuma dan munafunci ba, ba dan kuma canja addini ba. Manzon Allah, babban laifi.
Khulasa yanzu dai an samu babban laifi.
Menene wannan laifin? Shine tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tsare-tsaren fita yaƙi.
Eh. Na'am.
Ba ƙaramin laifi ba ne ko a duniya yanzu.
Jasus.
Mutanen da yawwa jasus, ka san hukuncin shi kawai ka ce dan leƙen asiri hukuncin kisa ne.
Eh, ɗan leƙen asiri hukuncin shi kisa ne kawai ake.
Yawwa, har yanzu a duniya. A wancan lokacin tun zamanin Annabi, duk wanda yake jasus, ma'ana ɗan leƙen asiri, kashe shi ake.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan dokan, yawwa, wannan dokan har yanzu ita ake bi a duniya.
Ko wanda ya tona asirin.
Ga ta ita ce a wancan lokutan.
Na'am.
Akwai hadisai da yawa da suka yi bayanin wannan. So a wannan lokacin bayan an kawo wannan takarda, Hatib ya yi bayani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ce lallai Hatib ya faɗi gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abin da ya faɗa haka ne, abin da ya sa ya wannan abin kenan, kuma ba munafiki ba.
Annabi ya gano, ya san gaskiyan.
Ya gano gaskiyan shi. Yawa, malamai suka ce ko ta hanyar wahayi ko kuma ta hanyar maganansa ya gasgata shi.
Wahayi. Ko kuma dama can tun da kaga Allah ta'ala bai ainihin tsarkake wanda ke ba tsarkakakken ba.
Yawa, yawa, ƙwarai kuwa.
Tunda Allah ya kalli mutanen nan, zuciyarsu, annabi cewa ya kalli zuciyarsu, ya tsarkake su, ya ce ya gafarta musu.
Ya ba su dama kuma, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga ba tunanin zai
Ƙwarai kuwa. Yawa, so wannan shine abin da ya faru. Umar a lokacin ran shi ya ɓaci sosai, ya ce ya Rasulullah, ka bani dama in fille mai kai.
Cire kanshi kawai.
Ya ce a'a, sai ya faɗi wancan magana na cewa Allah ya kalli zuciyansu, duk wanda ya je Badar Allah ya yafe masa.
Allah.
Saboda haka Hatib ya wannan kuskuren, manzon Allah ya yafe masa.
Na'am.
Kaga a nan wurin me za mu fahimta? Na farko, an samu kuskure, yake mu'amala da kuskure.
An dai samu kuskuren. Dama maudu'in mu ya annabi ya yi mu'amala da kuskure.
Na farko, wanda ya kuskure, ko da kaga annabi wahayi aka yi mai, an faɗa mai wanda ya yi, amma bai amfani kawai da wahayinsa ba ya yanke ma Hatib hukunci, sai da ya kira shi ya ce ma hamalaka ala ma fa'alt, tambayan mai kuskure, ka tsaye da wanda ya kuskure ka tambaye shi, ka ji uzurinsa, ka ji me yake ɗauke da shi.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. To. Eh, ka ji uzurin shi tukun. Ma'ana wannan shine matakin farko da annabi ya bi.
Wannan matakin farko da annabi ya bi kenan, sauraron mutum, ko da ya kuskure, duk girman laifin mutum ka saurare shi.
Eh. To.
Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci, ko kuma kuskure ne babba ka yanke hukunci akan mutum baka saurare shi ko kuma baka ji ta bakin shi ba, sai an ji ta bakin shi me yake ɗora, a ɗauke mai uzuri.
Na'am. Aƙalla shai sai an ji ta bakin shi. A ɗauke mai uzuri, in mata kama kotu ne za a kai shi, ya dai yi bayanin me yasa yi wannan laifin.
Yawwa, ya yi bayani. Yawwa, ko da ƙoƙari zai yi a bashi dama, ko da kuma ana da yaƙini, duk yaƙinin da zaka samu bai kai na wahayi ba.
Na'am. To kaga ashe annabi ne ya koya mana wannan tsarin, sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to annabi kaga shi ya koya mana wannan tsari na farko, sauraron mutum.
Eh.
Abu na biyu, gaskiya tana fidda bawa.
To.
Gaskiya tana da mahimmanci.
Mun waiwaya ga shi wanda ya laifin kenan.
Yawwa, yau wanda ya laifin. Yawwa, idan mutum ya faɗi gaskiya, to ya kamata ka girmama gaskiyan shi, ka yafe masa.
Na'am. Na'am.
Ko ɗanka ne ya maka laifi, ka kama shi lafiya lau, komi gashi abu ya fito fili, sai ka zo ka ce mai wane me yasa kai haka, sai ya faɗi gaskiya.
To amma yayi gaskiya. Na'am.
To duk girman laifin sai ka ce to na bakka saboda gaskiyan da kai, ka je saboda yauwa zai ƙara ɗauka gaskiya tana da muhimmanci a rayuwa.
Na'am. Kaga shi kanshi zai ƙara ɗaukan gaskiya. Ashe gaskiya. Na'am.
So kaga wannan ya fito fili a cikin wannan hadisin, manzon Allah ya yafe mai, ya ƙyale shi saboda ya faɗi gaskiya.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Abu na uku wanda za mu ƙara fahimta shine idan mutum ya yi laifi, akan kalli abubuwansa na baya da ayyukan da yake gudanarwa a rayuwa.
Eh. Cikin hadisi. Na baya. To.
Idan mutum mutumin kirki ne, ayyukan shi na kirki sun rinjayi na kuskure, to za a iya mai uzuri a lokacin da ya uzuri, a mai afuwa, sakamakon shi mutumin kirki ne.
Eh, na kuskure. A mai afuwa. To.
Duka wannan ya fito a cikin hadisin.
To kaga idan muka ɗan dawo cikin jikinmu sai mu ce lallai muna da aiki sosai.
Wato abubuwan suna da yawa. Eh, muna da aiki mala.
Annabin dai shi aka ce mu duba, kuma kaga wannan ƙarara yake cikin wannan hadisi.
Shi aka ce mu duba da sauransu. Ƙwarai kuwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi la'akari da abin da ya baya na rayuwar shi Hatib radiyallahu anhu.
Ƙwarai kuwa.
Mutum ne mutumin kirki, yana da kyawawan ayyuka.
Kai magana kan mukayyif, ci gaba. In ka gama.
Yana da kyawawan ayyuka, to amma kuma hakan laifin da ya yi bai sa a rushe duka wannan ayyukan ba, an ɗan ɗaga mai ƙafa.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. To malam.
So wannan misali kenan akan babban laifi. Bari in ƙara maka misali kan wani babban laifin.
Muna fatan ɗan rage mana kayan sanyin nan haka dai. Yan uwa da suke control. Na'am.
Ka gane, akan abin da ya shafi laifi, ka ɗauki misali kamar aƙida.
Eh. Na'am.
Kaga aƙida babban al'amari ne a rayuwar mumini.
Ƙwarai da gaske.
So amma kuma mumini zai iya laifi na aƙida.
To.
Kamar wata sahabiya da ake ce ma Mu'adha bint Rubayya, ta rawaito wani hadisi a cikin Bukhari, take ba da labari manzon Allah yana zaune a wani majalisi ana biki sallallahu alaihi wasallam, mata suna ta ɗan buga irin misali kaman a ce irin ƙwarya haka ɗin nan, irin kiɗan ƙwarya, irin dan wannan ɗan kiɗin da ba haramun ba ne a cikin abin nan.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na sallah ko abun nan dai.
Yawwa. So a lokacin sai ɗaya daga cikin waɗannan matan suna maganganu, suna magana, suna magana, kawai sai take cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin.
Na'am.
A cikinmu akwai annabi wanda ya san me ke faruwa gobe, ya san abin da ke faruwa gobe.
La.
Ka gane ko?
Na'am.
So kuma la ya'lamul ghaiba illa Allah, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Wannan mata sai ta ce annabi ya san gaibu.
To.
A daidai wannan lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata da'i hadha, ki bar wannan, wa quli alladhi kunti taqulin, ki ci gaba da faɗan abin da kike faɗa a baya, ba laifi, amma dai wannan ba daidai ba ne.
A aƙida ma kaga dai akan iya yin kuskure.
Aƙida kuskure ta yi, yawa kuskure ta yi. Na farko, in mutum ya kuskure a aƙida ko a cikin addini, bai nufin cewa saboda aƙida ya taɓa ko addini kai mai ca kai kamar zaka kashe shi.
Na'am.
Ka gane, wane me yasa kai abin nan, duka ba buƙata. Ko da a cikin ruwan sanyi kamar yadda annabi ya mata wannan bayani yawa.
Cikin ruwan sanyi zaka iya mai bayani, ka warware mai iskalin da ke tattare da shi.
So kaga a wannan karatun akwai wannan darasin cewa ana bin mai laifi, duk girman laifi ana ba mutum uzuri kuma a ce ya daina a hankali.
Na'am.
Haka kuma har wa yau daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisin shine, kamar yadda malamai suka ce, babu laifi mutum in ya ɗan yi wasu abubuwa wanda suke na mubah, kamar yabo da take tan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban shi. Lalle ba a son a ta yaban mutum a gaban shi kamar yadda hadisai suka zo to, amma babu laifi a matsayin shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya yabe shi, matuƙar bai wuce haddi ba, ya ɗauko wata sifa ta Allah ya bashi, to wannan ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
Kuma har wa yau idan mutum ya yi kuskure, idan mutum ya yi kuskure wanda yake mai muhimmanci a gyara shi, yana da haɗari sosai, to ba a jinkirta shi.
Eh. Na'am. Na'am.
Kaga yanzu wannan mata bai jinkirta ba, kai tsaye sai ya ce mata wannan sifa ce ta Allah.
Bai kamata, tunda abu ne mai haɗari, in ta tafi la'alla ma ƙila ba zai ƙara ganin ta ba, kuma abu ne aƙida ne.
Yawwa, yawwa, sifa ce ta Allah subhanahu wataala ta ɗauko ta sa shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mata cewa wannan kuskure ne. Wani babban laifin, Malam Abubakar, in ka bani dama, duk a cikin wannan kan masu hankali, akwai wani sahabi da ake ce ma Auf bin Malik.
Duk a cikin wannan. To. Eh. Na'am.
Ka gane ko? Shi wannan sahabi yana daga cikin sahabbai wanda suke, Ka'ab bin Malik yana daga cikin sahabbai wanda suke sun halarci yaƙuƙuna daban-daban, sahabbai na farko.
Ka'ab bin Malik. Na'am.
Kamar yadda yake ba da labari a cikin hadisin, ya ce da ni aka yi bai'atul Aqaba, wannan mubaya'an da aka yi manzon Allah tun ranakun farko-farko, wanda aka yi mai a lokacin yawa, wanda mutanen Madina suka yi mai.
Na'am. Na'am. Bai'atul Aqaba.
Ka'ab bin Malik ya ce ina cikin wanda suka yi manzon Allah wannan mubaya'an. Ya ce to amma kawai Allah sai ya jarrabe ni, an fita za a tafi yaƙin Tabuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce a lokacin ina da komi da ya kamata a ce mutum yana da shi in zai yi tafiya, ina da doki, ina da raƙumi, ina da kaza da sauransu, duk wani ba uzuri.
Eh. Ba wani uzuri, kuma shi yake faɗin hakan.
Ya yake ba da labari akan kanshi, ya ce yawwa yawwa.
Jaraba ne kawai da fitina da Allah ya jefo mishi.
To kaga misali a ce yau annabi zai fita yaƙi, ka ce ba za ka fita tare da shi ba, laifi ne babba.
Ƙwarai.
Dama kamar yadda ya faɗa a cikin ruwayan, ya ce dama in dai annabi zai fita, ba wanda za ka samu a cikin gari imma wanda yake munafiki shahararre, mashhurun bin nifaq, ko mace ko ƙananan yara.
To. Na'am. Na'am. To. To shi kuma gashi.
Dukka kowa zai fita sai wanda manzon Allah ya naɗa su zama khalifofin shi a cikin garin Madina.
Na'am.
Ya ce dukka waɗannan mutanen suka ɗaɗe wanda ake tsammanin za su fita, yauwa suka fita suka bani.
Za su iya fitan.
Ya ce ina ta waswasi, ina ta taraddudi in shiga in fita da sauransu. Daga ƙarshe kawai sai ya fasa fita, bai fita ba, ya ƙi fita.
Ya ƙi fitan. To.
Shi kenan manzon Allah na dawowa, ya zo ya samu manzon Allah a masallaci, ana ta maraba, ana ta shigowa. Manzon Allah ya kalle shi, ya mai wani irin murmushi.
To laifi dai ya auku yanzu.
Yawwa, laifi ya aiku, ya mai wani irin murmushi haka.
An samu laifi.
Shi da kanshi yake cewa tabassumal mughdabi, fatabassama tabassumal mughdabi, sai ya mun wani murmushi, murmushin mai fushi.
To fa. Wanda an fusata shi.
Yawwa, an fusata shi. So a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mai komi ba. So amma a ƙarshe me ya faru?
Ka'ab bin Malik.
An zo Alƙur'ani ya sauka, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat, da Murarata, da Murara da kuma yawa, da Ka'ab ibn Malik da Murara da Hilal bin Umayya, su uku.
To su uku ne kenan? Eh. Shi Ka'ab bin Malik da Hilal bin Umayya.
So waɗannan su ne mutanen da Allah subhanahu wataala ya saukar da tubansu tun daga saman bakwai.
Masha Allah.
Allah subhanahu wataala ya yafe musu, tattar da cewa sun yi babban laifi. Saboda me? Saboda sun faɗi gaskiya. A cikin kissan akwai lokacin da ya zo munafukai suka ce mai kaje kawai kai ƙarya, yakfi ka an yastaghfira laka rasulullah, idan manzon Allah ya maka istighfari shikenan, ka je kawai ka tsara shi, ka faɗi maganganu, kai ƙarya da sauransu. Ya ce ni ba abin da zan faɗa sai gaskiya.
To malam, ban tsinke ka ba dai, kafin ka ci gaba.
Haka sai da aka yi kwana 50. Na'am.
Da haka ne nake ba al'umma masu kallon mu da sauraron mu haƙurin cewa za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan, kada a yi nisa. Sa'an nan bayan mun dawo za mu buɗe layi da za ku kira mu domin ku ba da gudunmuwanku, shawarwari, tambayoyi Faɗakarwa, abin da ke cikin ranku dangane da wannan shiri da muke ciki. Don haka kada a yi nisa,